Ganin ba fuska ya sa Bilkisu tashi ta yi tafiyarta. Kai tsaye girki ta sa aka yi na musamman, da kanta ta jera su a dining ɗin babban falonsu da ya raba samansa da su. Bayan sallar magariba ta fito fes cikin adon riga da siket na atamfa da suka yi mata kyau. Ta fito falon suna fira da 'yarta hankali kwance. Ƙarfe 9:54 ya dawo gidan daga asibitin da gobe insha Allah yake sa ran a sallamo Umma. Duk da akwai gajiya da ciwon kan yamutsin ranar a tare da shi, amma natsuwarsa da kamewarsa ya sa kamar a lokacin aka gama ɗaurin auren. Ya yi mata kyau sosai cikin shigar tasa ta ɗaurin auren har lokacin. Mufida sannu da zuwa ta yi masa kawai ta ƙyale sa. Ya wuce saman sa ganin yana buƙatar hutawa. Bilkisu ce ta bi sa cikin kulawa. Ko da ta hayo baya falon, don haka ta wuce bedroom ɗinsa kai tsaye. Ta tadda sa har ya tuɓe yana ɗaure da towel a ƙugunsa brown. Fresh fatar jikinsa mai hutu da lafiya ta kalla. Ƙarasowa ta yi a hankali tana murmushi ta tsaya gabansa, tare da saka hannuwanta biyu a kan towel ɗinsa tana masa wani irin kallon tsananin so ta ce, "Kwana biyun nan ba ka zama, mai yasa ne? Yau ina ka je ne kai irin wannan kyan?" Sai a lokacin ya kalli fuskarta a hankali yana karantar fuskarta da ke jiran amsarsa. Cikin sauti mara hayaniya da kwanciyar hankali kai tsaye ya ce, "Wani auren aka ɗaura min a yau." Cak ta tsaya da abin da take yi da towel ɗinsa ta ɗago ta kalle sa. Ya yi maganar babu shakka babu fargaba bare wani damuwa, kai tsaye ko a jikinsa. Wani murmushin kana wasa ne ta sakar masa tana jiran ya dai faɗa mata gaskiya. Shi ma wani lafiyayyen tsadaddan murmushinsa ya sakar mata, tare da juyawa ya nufi toilet ɗinsa yana gyara towel ɗinsa da ta kwance gabaki ɗaya. Bayansa Bilkisu ta bi da kallo har ya shige toilet ya rufe ƙofar. Hankalinsa kwance kamar bai ce komai ba. A taƙaice ma ko waiwayo ta bai yi ba bare ya ga yanayinta da kuma yanayin da ta karɓi zancen. Don murmushinta na kana wasa ne ta masa, amma shi nasa me yake nufi? Wani makamancin murmushi ta sake tana girgiza kai. Don kuwa wasa yake yi, duk da baya wasan. Amma yau ta kula soyayyarta ta motsa masa ne yake mata tsokanar soyayya. Guri ta nema ta zauna tana jiran fitowarsa don su ƙarasa wasan da tsokanar. Ya jima cikin toilet ɗin yana wanka a natse. Ƙafafuwansa sun yi fes kamar wanda baya fita da su. Tasowa ta yi ta tsaya bayansa tana kallonsa ta cikin madubi ta ce, "Daddyn ‘yan, me kake nufi da wannan zancen da ka yi? Ni dai ba na son wannan wasan, don Allah kada ka sake yi min, wallahi zuciyana ba ta so." Ta cikin madubin ya ɗago da idanuwansa ya zuba mata wani irin kallon da ya sa ta sake mutuwa a kansa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya buɗe bakinsa cikin muryarsa mai natsuwa kamar koyaushe ya ce, "Bayan auren da na ce miki na yi a yau, akwai wani zancen ne da na faɗa miki wanda zuciyar naki ba ta so? A haɗa min salad, shi kawai zan ci, ba na buƙatar komai." Kallon cikin madubin ta ga kamar ba ta ganinsa da kyau, don haka ta juyo gabansa inda za ta gansa da kyau fes a gabanta. Bai juyo ya kalle ta ba, sai da ya gama shafa tsadaddan man fatarsa da turare mara ƙarfi. Ya ɗan juyo a hankali ya kalle ta ya ga yadda take kallonsa, a hankali ya ce, "Yaya, akwai wani abin ne?" Kasa magana ta yi sai kallonsa take yi kamar gunki, saboda so take ta gama ɗora kowace kalmarsa gurin zamanta, kafin ta haɗa su ta fahimta. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya kai kan fuskarta ya ɗan taɓa a hankali. Yana kallonta ya ce, "Are you okay?" Hannunsa ta riƙe ta janyo daga fuskarta. Annurin fuskar tana gushewa ga baki ɗaya ta ce, "Wane aure kake nufi, Daddyn M? Aure dai aure irin nawa da naka? Auren da za ka kawo wata matar ka ba ta komai da komai kamar ni?" Gurin kayansa ya nufa yana ɗan yamutsa fuska kaɗan saboda bai ɗauka zancen ne ba ta gane ba. Bai kuma san wane ganewar ce ba ta yi ba. A cikin simple amsarsa na cewa aure ya yi a yau ɗin. Fararen kaya ya sanya na barci. Ya juyo ya ga yadda take ta bin sa da kallo, ta kasa magana. A hankali ya kai hannunsa ya kama nata ya ja ta suka yo falonsa, inda bayan sanyin AC da ƙamshin fresheners masu daɗi, sai zallar ƙamshinsa. Suna isowa tsakiyar falon ta zare hannunta daga nasa, tana jifansa da kallo. Idanuwanta na sauyawa kai tsaye ta ce, "Ba ka ce komai ba fa, ina tambayar ka." Dakatawa ya yi tare da juyowa a hankali ya mata wani kallo, yana kama fuskarsa ya ce, Ba na son maimaita zance kin sani. Aure na yi, ki saka zancen a kunnenki da kyau, saboda ba zan sake maimaitawa ba. Wucewa ya kai tsaye inda aka jera masa abinci ya zauna da kansa ya zuba. Lemu ya kai bakinsa ya sha. Hannu Bilki ta ɗora a kai za ta kurma wani mahaukacin ihu. Kamar ya sani ya zare kwaf ɗin daga bakinsa ya kalle ta cikin katse ta ya ce, "Kar ki yi wannan a nan, me kike tunanin za ki yi? Ina iliminki na addini? Aure fa na ce ba wani abun ba." Kasa riƙe ihunta ta yi ta nufi ƙofa da gudu ba tare da ta tsaya jin sauran abin da yake faɗa ba. Sama take saukowa ba tare da tana bin su ɗaya bayan ɗaya ba. Huɗu-huɗu take haɗawa gurin saukowar. Tana isowa tsakiyar falon ƙasan ta kurma wani irin ihun da ya sa Mufida fitowa da gudu, da riga da take sakawa ba shiri. Rintsa idanuwansa ya yi a hankali tare da ajiye kwaf ɗin hannunsa, saboda saukar ihun nata har cikin kunnensa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ba tare da ya ji zafinta ba ko laifinta, saboda tabbas ya san za ta shiga damuwa. Sai dai kuma aure an yi babu wani sauran abin da ya rage wanda zai iya yi wa kowa. Dukkaninsu babu wanda zai sakar wa fuska ko ba wa damar komai a kan maganar auren nan. Tun daga kan iyayen nasa har su matan nasa. Saboda gabaki ɗayansu ta kowane ɓangare babu mai na'am da auren. Don haka babu wadda zai ba wa dama ko ɗaya akan tunkararsa da wani zancen. Ita ma Bilkisu a yanda take yanzu, idan ya lallaɓa ta ƙarasa rikicewa za ta yi ta yi ta haukar da zai jawo musu attention na duniya da sabuwar fitina. Don haka zai bar su su dukan kowa ya gama borinsa ya dawo hayyacinsa don kansa. Kuskus da aka dafa da kayan lambu ya zuba kaɗan ya ci ya sha ruwa. Ya miƙe ya je ya yi brush ya dawo ya zauna ya saka kiran maminsa, wadda ta riga ta yi bacci lokacin. Mufida da ta fito a matuƙar gigice, da gudu ta yi kan umminta tana kiran sunanta. Hankali tashe tana cewa, "Ummi waye ya rasu? Ina daɗina? Mai ya same sa? Hajiyar Kyamarin ce ta rasu?" Masu aikin ta ma da gudu duk suka fito suka tsaya daga nesa bakin ƙofar fitowa daga kicin. Suna kallon ta, cikin tsoro da tashin hankali da mamakin abin da ya faru. Wani kukan ihun ta kuma sakewa tana neman shaƙewa. Jikinta dukkaninsa na rawa ta ce, "Aure aka ɗaura wa daɗin yau Mufida, mun shiga uku mun lalace da wannan ƙaddarar mai wuyar cinyewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Masu aikin na jin hakan suka yi saurin silalewa suka bar gurin, don kafin a san da tsayuwarsu a sauke fushin a kansu. Sakin ta Mufida ta yi da sauri tana fiddo idanuwanta gabaki ɗaya waje. Hankali tashe ta ce, "Ummi aure kuma? Daɗin? Da gaske ne abin da muka gani ake nufi? Ummi ba dai Amal idon Naira ya aura ba?" Sai a lokacin Bilkisu ta dakata da kukan da take yi mai tsananin gaske. Ta kalli Mufida zuciyarta na sake rufewa da wani irin zafi da ciwo. Ta girgiza kai tana cewa, ba zai auri Amal idon Naira ba saboda su Umma sun fi son ya bar duniya da ya auri 'yar idon Naira. Shi ma ba zai taɓa yarda da hankalinsa da iliminsa da wayewa da girma da dukiyarsa ya auri karuwa kuma 'yar karuwa ba. Ba zai yiwu ba. Su Umma ba za su taɓa yarda ya auri 'yar idon Naira ba. Wani irin sanyi da mutuwa jikin Mufida ya yi. Ta zame ta yi zaman 'yan bori gefen ummin tata. Idanuwanta na cikowa da hawaye masu tsananin zafi ta ce, "Wallahi Ummi ita ya aura, tun da kika ga Umma na asibiti ta suma na tabbatar da akan auren ne. Yanzu kenan daɗi na ya auri karuwa? Ummi da kin sani kin bar su can sun ƙarata a gidan Uncle SSG. Ga shi nan yanzu ta dawo kan daɗina. Ni wallahi ba zan iya fita mutane ba idan ta tabbata daɗina Amal idon Naira ya aura." Kuka ta fashe da shi tana nufar ɗakinta da gudu, saboda ji take yi kamar zuciyarta za ta fashe. Bilkisu kuwa ɓacewa kukanta ya yi ɓat, saboda maganar Mufida ɗin da ta hasko mata gaskiyar da ta kasa hangowa. Idan har ba 'yar Zainab ɗin Aƙil Asad ya aura ba meye zai saka su Umma hawan jinin gaggawa da ƙarewa a asibiti? Wani busasshen yawu ta haɗiye da ƙyar tana jin jikinta na sanyi kuma. Me ake nufi da ita? Su Umma ɓoye mata ne aka yi ko kuwa tun da ɗazu ta shiga gurin Umman Kyamarin ɗin amma ba ta faɗa mata komai ba? Cutar ta ake da niyyar yi ko me? Ɓoye mata za a yi kamar yadda suka ɓoye mata alaƙarsu da zuwansu gidan idon Naira tun farko? Ta sauke wani numfashi mai nauyi da zafi.
In dai kuwa ɓoye mata ake da niyyar yi, tabbas akwai wuta a ƙasa kwance. Don kuwa za ta ga yadda za a yi rayuwa a wannan zuri'ar da wannan auren da kowa yake maƙiyin kowa. Tashi ta yi a haukace za ta nufi ƙofar fita wata zuciyar ta hana ta. Ta dawo ƙafafuwanta na wata irin rawa ta kai kanta ɗakinta. Tana shiga ta rufe ta zube ƙasa tare da sake fasa kuka mai ƙarfi. Tana dafa ƙirjinta da ke tafarfasa. Dannar zuciyarta ta yi ta yi tana kuka saboda ta samu bin komai ta fahimci abin da ake nufi da ita, don ta san idan ta yi haukar komai lalace mata zai yi, ba tare da ta san ina makamar zancen take ba. Wani zafi da raɗaɗin zuciya ta kwana da shi tana kuka. Yanda ta ga rana ido biyu haka ta ga daren idon tsaye. Ji take yi zuciyarta na tafasa da tsanar duk wanda yake gidan na zuri'ar Aƙil da idon Naira gaba ɗayansu. Mufida ma ido biyu ta ga safiya cike da damuwa da kukan da ta sha. Ƙarshe ma da wani irin zazzaɓi ta tashi. Umminta kuma da ciwon kai mai tsananin gaske da ya sa ko fitowa ta ƙi. Ta ga kiran Aƙil Asad a wayarta da safen amma ya ƙi ɗaukar wayar, ƙarshe kashe wayar ta yi gabaki ɗaya. Daga ita har Mufida babu wanda ya fito ya je gaida sa kamar yadda suka saba. Suna sake kowacce ta rufe ɗakinta ta ma ƙi fitowa. Ya san abin da yake damun su, don haka bai takura neman nasu ba, ya bari su sauko tukunna. Bai yi breakfast ba, ƙarfe 10 ya fito a shirye. Kai tsaye sashen Ummansa ya je ya fara duba Umman Cameroon, wadda ita ma sam ta ƙi yarda ta gansa, ta ƙi fitowa daga ɗakinta. Ta ce a ce masa ya je kawai ba ta son ganinsa, sai uwarsa ta dawo za ta yi lokacinsa. Yana fitowa Malam Rabi'u ya taso ya buɗe masa mota ya shiga suka nufi gate. Securities na matsowa gurin motar suka masa barka da fitowa cikin girmamawa. Suna fitowa daga gate ɗin gidan Malam Rabi'u ya hau titi kai tsaye, hanyar gidan Idon Naira ya nufa. Saboda ya saba zuwa yanzu kusan kullum sai sun biya da safe kafin Aƙil ɗin ya wuce ofis ɗinsa. Tun ba su ƙaraso ba securities suka hango lafiyayyiyar motarsa a tafe, don haka suka tashi da sauri suka buɗe masa gate, suna masa barka da zuwa, cikin girmamawa. Zaune suke a falo suna shirin yin breakfast, da ƙyar Siddi ta shawo kan Amal ta fito da ita yin breakfast ɗin. Fuskarta babu walwala ko kaɗan, sai dai ta ɗan sake daga kumburin kukan da ta yi jiya, saboda ba ta sake wani kukan ba. Ta yi wa kanta alƙawarin hakan. Kayan bacci ne farare ƙal a jikinta, riga da wando gajeru masu santsi. Ba bra a jikinta, haka ma ko babu komai a kanta daga ita sai slippers farare masu laushi. Siddi ce a gaba sai ita a baya, fuskarta ta koma 'yar ƙarama saboda rashin isasshen bacci. Anty Farida ce da Hajiya Zainab a zaune suna jiran saukowarta. Uncle Lulu ya yi tafiya yau ɗin tun da safe saboda akwai abin da zai kai su Kaduna. Amma saboda halin da ake ciki dole shi kaɗai sai Salahuddin ya bi jirgi ya wuce. Ƙamshinsa da ya fara shiga hancin Hajiya Zainab bayan Bilkisu ta buɗe masa ƙofa ya sa ta waiwayawa. Ta kalli ƙofar. A lokacin ya shigo take ya sauya musu iskar falon da ƙamshinsa mai daɗi. Anty Farida ma kallo ɗaya ta yi masa ta miƙe tsaye tana kasa sake kallonsa saboda cika idanun da yake wa mutane. A natse tana ɗan sake fuska ta gaida sa. Shi ma ya amsa ba tare da ya kalle ta sosai ba. Maminsa ya ƙarasa gurinta ita ma ta miƙe tsaye tana kallonsa. Kafin ta amsa natsatstsiyar gaisuwarsa ta ce, "Mu je breakfast ka yi breakfast tukunna." Cikin yanayi na kulawa ya kalle ta saboda ko a yanayin fushi ya san Mami ba ta ƙin ba sa kulawa. Magana zai yi su Amal da ba su lura da shi ba sai da ta iso tsakiyar falon. Ta ji ƙamshin da ta tabbatar da nasa ne, ta kama fuskarta. Nauyin zuciyarta na neman dawowa. Siddi ce ita ma cikin sakin fuska da girmamawa ta ce masa good morning. Waiwayowa ya amsa ba tare da ita ma ya kalle ta sosai ɗin ba. Mai da kallonsa ya kan Amal ya zuba mata fararen idanuwanta. Ya yi mata kallon sakanni kafin ya ɗauke kansa ya dawo da kallonsa kan Mami da take kallon Amal tana jiran ta ji ta gaida sa ko da a maƙoshi ne. Ta gabansa ta bi ta yi wucewarta, kai tsaye zuwa hanyar dining ba tare da ta damu da kallon da kowa ya bi ta da shi ba. Musamman Anty Farida da ke kallon kayan jikinta da suka lafe a jikinta. Amal! Hajiya Zainab ta kira sunanta a lokacin da take gab da ƙarasawa Dakatawa ta yi ba tare da ta juyo ba sai da Hajiya Zainab ɗin ta ce, "Dawo nan." Juyowa ta yi a hankali ta dawo, har lokacin ba ta sake kallon inda yake ba. Shi ma tun kallon farkon da ya mata bai sake kallon ta ba. Sai ma lokacin da ya kalla daga agogonsa da ke ɗaure a hannunsa. Siddi da Anty Farida wucewa suka yi suka bar gurin saboda ganin yadda Momin ta ɗan kama fuska. Amal na zuwa kai tsaye ta ce mata, "Me haka?" Kasa magana Amal ta yi sai ɗagowa da ta yi ta kalli Momin. Cikin ɗan mamaki da muryarta mara nauyi ta ce, "Mene Momi?" Maganar ta ya sa shi sake ɗan kallonta. Kafin ya maida kallonsa kan maminsa, saboda lokacinsa na tafiya yana da abubuwan yi a yau ɗin. A natse kai tsaye ya ce, "Mami, ban buƙatar komai, kar ki damu ta ko'ina, zan ji da komai. Zan tafi, ina da baƙi da suke jira na yau." Juyawa ya har zai wuce ya dakata tare da juyowa ya kalli kayan jikinta da kyau. Kafin ya maida kallonsa kan Hajiya Zainab da ta rasa abin cewa. Cikin natsuwarsa da kamewa ya ce, "Mami, next time kada ta kuma fitowa a haka." Juyawa ya wuce ya bar Amal tana bin sa da kallon mamaki da takaicin maganarsa. Har ya fice bata daina bin hanyar da ya bi ɗin ba da kallo. Tana tausar zuciyarta akan damar da ya samu. Hajiya Zainab ma ta shiga mamaki saboda ƙarfin ikonsa akan abin da yake da isa da shi. Har da shi yake ba ta tsoro da shakkar idan zai aminta ya bar Amal ɗin har zuwa gaba. Ɓoye shakkar ta yi tare da kallon Amal da ta dawo da kallonta a kanta. Ita ma idanuwan tana sauyawa. Gaba ta tana cewa, "Kin ji abin da ya faɗa ai. Next time ɗin sai ki haɗa har da gaisuwa saboda wannan hali ne za ki nuna wanda yake nuni da irin tarbiyyar da kika samu. Ban san me yasa za ki wahalar da kanki ki wahalar da ni ba akan maganar nan." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.